Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Batul, kashi na 20, wanda Khaleesat Haiydar da Aishat suka rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. Sai dare Abu Turab ya dawo tare da Amma. Amma ce ta fara shigowa yana biye da bayanta. Batul na cin abinci lokacin Anty Hafsat na kishingiɗe a kan sofa da ke can angle ɗin ɗakin. Tana ganin su ta miƙe ta zauna suka gaggaisa. Amma tana tambayar ta ya mai jiki. Kan gadon ta zauna ta jawo Batul jikinta ta ce, ‘'yata ya jikin naki, kina samun sauƙi dai ko? Kai Batul ta gyaɗa mata don wani kunya Amma take ji yau. Abu Turab da ke tsaye Amma ta kalle shi ta ce, kai ba za ka yi mata ya jikin ba ne ka tsaya kana kallon mu? Kallon Batul ya a taƙaice ya ce ya jiki. Hararar shi ta yi ta ɗauke kanta cike da jin haushin allurar da ya riƙe ta yasa aka yi mata ɗazu. Mamakin hararar shi da ta yi ya girgiza kai ya ɗauke idon shi daga kanta. Sun fi minti 30 a wajen amma sai nan nan take ta yi da Batul. Ta rasa ina za ta sa Batul. Shi dai kujera ya ja ya zauna. Lokaci-lokaci yake ɗaga kai yana kallon su. Suna haɗa ido take hararan shi. Daga baya ma dariya abin ya fara bashi. Miƙewa Amma ta yi ta ce, ‘yata za mu tafi kin ji? Allah ya ƙara lafiya. Anty Hafsat ce ta fita ta raka ta, shi ya tsaya daga baya. Kallonta ya tsaya yi amma ta ƙi ɗagowa ta kalle shi. Gabanta ya matso ya ce, kin gama harare-hararen naki mara kunya ko? Irin na fara sakan miki fuska kike tunani ko? To ai ya yi miki kyau. Idan ba ki daina ba, ke ce za ki shiga matsala don ba ki san waye Abu Turab ba har yanzu. Ba ta ɗago kai ba don mugun bugawa zuciyarta yake. Ya ɗago kanta yana mata mugun kallo ya ce, ba kya ji na ne? Kuka ta saki kamar jaririya tana kallon shi. Ya koma baya da sauri yana kallonta da mamaki. Ya buɗe manyan idanuwansa ya ce, na miki wani abu ne? Daga magana kawai? Ƙin cewa komai ta sai kukan da take. Mamaki ne ya sa shi kasa cewa komai. Can ya sauke ajiyar zuciya ya rintsa ido yana shafa kansa murya can ƙasa ba tare da ya shirya faɗin hakan ba ya ce, to shi kenan ki yi haƙuri. Lokaci ɗaya ya buɗe ido jin abin da bakinsa ya furta. Ɗago kai ta yi tana kallon shi. Ya maka mata harara ya nufi ƙofa da sauri. Ta bi shi da kallo har ya fita kafin ta taɓe baki tana share hawayen fuskarta. Lokaci ɗaya jikinta ya yi sanyi. Tunawa da ta yi, yanzu fa ita matar Abu Turab ce. Tafiya fa zai yi da ita ya raba ta da iyayenta da 'yan uwanta ya kai ta garin da bata san kowa ba. Ta fashe da matsanancin kuka ta faɗa kan gado tana tausayin rayuwarta. Washegari tun da aka sallame ta bayan ta ji ranar za a wuce da ita, kuka kamar ranta zai fita haka ta dinga yi duk da duk ta fita hayyacinta. Ƙarfe 8 aka zo ɗaukanta. Lokacin anti ta ba ta wani lace blue mai kyau da tsada ta saka. Ta ba ta wata lafiyayyar sarƙa ita ma ta saka. Ta saka mata costume ɗinta na gwal da sauran duk dai abubuwan kwalliya. Batul dai babu abin da take sai kuka, duk da ba wani kwalliya ta yi ta yi kyau sosai ba. Wajen Baba aka fara kai ta, ya yi mata nasiha sosai. Rungume shi ta yi sosai tana rusa kuka da ƙyar ta sake shi. Ƙannenta ma kukan suka yi ta yi ganinta tana kuka. Ahmad, Sa'id da Khalil ne kawai ba su yi kuka ba amma su ma jikinsu duka ya yi sanyi. Anti kam kasa mata magana ta yi don ji take yi ita ma za ta yi kukan idan ta buɗe baki. Kanta kawai ta shafa cikin sanyin murya ta ce, Allah ya miki albarka, Allah ya kare ki a duk inda kike. Daga nan ta juya ta yi ɗaki. ‘Yar uwar Baba ce ta kai ta har mota suka shishiga. Motoci ne masu kyau suka jero da ke waje aka yi gidan Amma da ita. Suna isa bayan an shishiga da su gidan Anty Hafsat ta ɗago Batul da ke ta faman rusa kuka. Sauran aunties ɗin anti da suka taho tare su ma suka fiffito daga motocin. Anty Amna ce ta fito ta tarbe su da fara'arta babu abin da Batul take yi sai kuka kamar za ta shiɗe. Tana rungume a jikin Anty Hafsat. Ƙanshin turaren wuta ne kala-kala ke tashi ta kowane ƙurya a cikin babban falon. Ga wani sanyi da ke buga su. Babu abin da matan falon suke sai guɗa.
Sama aka yi da Batul zuwa ɗakin Amma. Farida na biye da bayansu, ta rasa farin ciki take yi ko kuma baƙin ciki take yi na aura mata yayanta da aka yi, don ta san ba son shi take ba. A kan lallausan kafet ɗin da ke cikin ɗakin Amma aka zaunar da ita. Anty Hafsat ta zaunar da ita, ɗago ta Anty Amna ta yi ta maida ta kan gadon ta ce, a'a, ba za ta zauna a ƙasa ba. Anty Hafsat dai ba ta ce komai ba sai murmushin da ta yi. Haka aka yi ta shigowa gaida amarya, amma fir ta ƙi buɗe fuskarta. Sai faman zuba hawaye kawai take. Sai da suka gama suka fita tukunna Amma ta shigo ɗakin. Hannu ta sa ta sake janyo gyalen yadda ba za a gane ba. Amma na ƙarasowa ta zauna daga gefen Batul. Mayafin da ke kan Batul ɗin Amma ta ɗaga tana kallon fuskar Batul da ke hawaye. Masha Allah, abin da Amma ta fara faɗi kenan. Ganin yadda Batul ta yi kyau sosai. Matso da ita gefenta ta yi ta ce, ‘yata, kukan ne har yanzu ba ki daina ba? To ki yi haƙuri kin ji, ai nan ma gida ne, kar ki damu. Ki kwantar da hankalinki. Ita dai Batul ta ƙi cewa komai sai hawayenta da ya daɗu. Miƙewa Amma ta yi ta sa Anty Amna su kawo musu abinci, ta ce tana zuwa, ita ma ta fita. Yana kwance rigingine a ɗakin Masa, idonsa lumshe kamar mai bacci. Masa ne ya shigo ɗakin yana waya, ganin shi a kwance ya sa ya katse wayan ya zauna daga gefen kujerar. Ya ɗan taɓa shi a hankali ya buɗe idanun shi da ke lumshe ya sauke su a kan Masa yana jiran jin me zai ce. Miƙewa ya zauna, ganin Masa ya ƙi cewa komai ya ce, wai me kake kallo na ne haka? Yau ka fara ganina ne? Murmushi Masa ya ce, ango irin ka ne ban taɓa gani ba. Yau za a kai maka amarya shi ne ka zo ka kwanta min a ɗaki. Da ni nake ango yau ai da tun rana za a neme ni ma a rasa. Da kanku ma za ku kai ni ku ce na ishe ku. Ɗan tsaki Abu Turab ya ja zai koma ya kwanta, Masa ya sa hannu ya riƙo shi ya ce, wai me haka kake min ne? Tun ɗazu ka zo ka kwanta. Kai ko marmarin ɗauko amaryar taka ma ba ka yi. Duk da na san ba kai za ka ɗauko ta ba, ai sai ka je ka duba ta ko? Wani irin kallo ya sakar mishi ya ce, ni ba sai ka tsaya min surutu ba, kawai ka gaya min abin da kake son gaya min. Ya koma ya kwanta. Baki Masa ya buɗe yana magana, ya ji wayan shi na ringing, tashi ya je ya ɗauko. Ganin Amma ke kiran shi ya sa shi amsawa a risine, a natse ya ce, Amma, ina yini? Ta amsa mishi da lafiya Masa, kana tare da Abu ne? Juyawa yana kallon Abu ya miƙe da sauri tun sanda ya ji Masa ya ambaci Amma, ce mata ya yi, eh Amma, ga shi nan muna tare. Ta ce miƙa mishi wayan. To kawai ya ce ya isa inda Abu Turab yake ya miƙa mishi wayan. Amsa ya yi a kunnen shi a hankali ya gaida Amma. Bata amsa gaisuwar da ya yi mata ba. Ta ce shi ne har ka kashe waya ko tsabar raini? Ya yi maka kyau. Baka je ka ɗauko matarka ba don kuma ka nuna min kai ka isa. To Abi ya sa an je an ɗauko ta, hakan kuma bai sa ka zo gidan waɗanda suka kawo ta ba ka yi musu godiya. To hakan ya yi ma kyau, ka yi abin da ka ga dama. Bai samu ya ce komai ba tana kaiwa nan ta katse kiran. Kanshi ya dafa tare da cewa ni ba na son irin wannan, ba na so. Kuma ba na son na ga Amma tana fushi da ni a kan wannan yarinyar. Wayar shi ya janyo da ke gefen shi a kujera a sanyaye tare da ɗaukan key ya shiga neman layin Amma. Ringing yake yi amma ta ƙi ɗagawa. Miƙewa ya ce wa Masa da ya kafe shi da ido ya ce, ni na tafi. Bayan shi Masa ya bi ya ce mu tafi tare. Tare suka fita. Abu na tuƙa motar. Tunda suka shiga gida matan da ke cikin falon suke tsokanar shi. Farida ya gani na saukowa a kan stairs, tsaida ta ya tambaye ta Amma fa, ce mishi tai tana side ɗin Abi. Daga nan bai tsaya jin komai ba ya juya ya side ɗin Abi. Amma kawai ya gani tana ƙoƙarin rufe wani akwati. Ƙarasawa ya har wajenta ya ce Amma, ki yi haƙuri kin ji, ban san kina nema na ba shi ya sa, wayar kuma tana silent ne. Kaina ne yake ciwo shi ya sa na tafi gun Masa in huta. Ya ƙarasa maganar cikin tausayi. Ji ta ba za ta iya ci gaba da mishi fushin ba, juyowa ta ita ma ta kalle shi ta ce, Abu, me yasa kullum kai sai ka sa ni yin magana? Kai ya girgiza da sauri ya ce insha Allah amma ba zan sake sa ki magana ba. Ta ce Allah ya sa. Ka je ku gaisa da 'yan uwanta da suka zo tare da ita. Wannan akwatunan ma nasu ne, zan sa a fidda musu inda motocinsu suke. To ya ce ya juya ya fita.
A falo ya tarar da su Anty Hafsat har sun sauko ƙasa. A nan ya gaggaisa da su cikin kunya. Anty Amna sai tsokanar shi take, shi dai baya cewa komai sai murmushi da yake yi kansa a ƙasa. Da haka suka yi sallama suka wuce. Su Anty Amna suka rako su har wajen motocinsu suka yi godiya suka bar gidan. Su Anty Hafsat na tafiya Farida ta shigo ɗakin, ta hau kan gadon da Batul ke zaune. Mayafin kan nata ta yaye, jikinta ne ya yi sanyi ganin yadda Batul ke hawaye babu ƙaƙƙautawa. Janyo ta ta jikinta ita ma ta fara hawayen ta ce, "Batul, kina sa ni kuka, ki yi haƙuri ki bar wannan kukan naki haka don Allah. Kin ji? Komai insha Allahu zai zo mana cikin sauƙi. Ni na san ba komai. Ni na san ba wani abun da zai faru insha Allahu. Kuma tun da dai har Amma tana son ki, babu abin da Abu Turab ya isa ya miki, kin ji? Ki yi haƙuri ki daina wannan kukan. Kar ya sa miki wani ciwo ko kuma ya sa miki ciwon kai. Kin ga Amma ma in ta shigo ta ga har yanzu kina kukan nan ba za ta ji daɗi ba." Da ta gama magana tana share wa Batul hawaye da ya ƙi daina zuba daga idanunta. Da ƙyar Farida ta samu ta sa ta ta yi shiru. Amma ce ta shigo, ganin Batul zaune a inda take bata motsa ba ta ce, "'Yata, ba ki tashi kin canja kaya ba tun ɗazu? Maza ki tashi ki yi wanka. Ai kayan nan sun yi miki nauyi." Kanta a ƙasa don wani kunya take ji. Amma ta dubi Farida ta ce, "Taimaka mata ta shiga ta yi wanka." Ita kuma Amma ta juya wardrobe ɗinta ta ciro wa Batul kayan baccin da za ta saka tana ajiyewa ta fita daga cikin ɗakin. Sai wajen ƙarfe 10 ya shigo cikin gidan, kai tsaye ɗakin Amma ya nufa, sallama ya yi can ƙasa ya tura ƙofar ɗakin ya shiga kansa a ƙasa. Amma na waya daga zaune a gefen gado, Batul kuma na zaune a ƙasan lallausan kafet ɗin da ke cikin ɗakin, ita da Farida da ta sa ta a gaba ta ci abinci. Gabanta ya faɗi ba kaɗan ba ganinsa, ta yi saurin ɗaga mayafin da ke kan kafaɗarta. Ta mayar kanta ta rufe har fuskarta da shi. Shi kam ƙarasowa ya cikin ɗakin ya ja stool ɗin gaban mirror ya zauna. Farida ta gaishe shi ya amsa ba tare da ya kalli inda suke ba. Batul ta shiga jujjuya spoon ɗin hannunta cikin shinkafa da miyan da ke gabanta. A hankali Farida ta ce, "Ki ci mana, ko in ɗibar miki ne ko in ɗibar miki wani abun ne daban?" Batul ta girgiza mata kai kawai. Amma ta juya tana kallon Abu Turab bayan ta gama wayar da take. Ya sauka a ƙasa ya gaishe ta ta ce, "Sai yanzu?" Ɗan shafa kansa ya ce, "Muna tare da Masa ne amma." Amma ta ce, "Ina Masa?" Ya ce, "Bai daɗe da tafiya ba." Amma ta ce, "To ka ci abinci kuwa?" Bata jira cewarsa ba ta juya tana kallon Batul ta ce, "'Yata, ki gama cin abinci, kin gama cin abincin?" Farida ta ce ta ƙi ci amma. Dawowa kusa da su amma tai ta ce, "Saboda me ba za ki ci ba? Nan fa ba baƙon waje ba ne a wajenki, ki ci abinci." Sunkuyar da kai Batul ta yi. Amma ta ce, "Maza ki ci kin ji?" Miƙewa amma tai ta ce, "Bari in je gun su Amna ina zuwa." Daga haka ta nufi ƙofa, Abu Turab ya bi ta da kallo. Ganin ko ta kansa bata kuma bi ba. Girgiza kai ya cike da takaici. Farida za ta miƙe Batul ta riƙo ta da sauri, murya can ƙasa kamar za ta yi kuka ta ce, "Please kar ki tafi Farida." Tausayinta ne ya cika ta, ta juya tana kallon Abu da ke hararta yake yi. A hankali ta ce, "Yanzu zan dawo Batul, wayata zan ɗauko." A sanyaye Batul ta ce, "Kin yi alƙawari?" Farida ta gyaɗa mata kai sannan ta miƙe ta fice daga ɗakin. Miƙewa ya dawo gefen gado ya zauna kusa da inda take zaune a ƙasa. Girgiza kai ya yana wani irin murmushi ya ce, "Na taya ki murna da aka maƙala min ke. Ba dai kin ce kin ji kin gani ni za ki aura ba, to kin aure ni." Banza ta yi masa gabanta na faɗuwa hawaye na bin kuncinta ya ce, "To wai ma wa kike rufe ma fuska haka ma tukun?" Nan ma dai bata tanka mishi ba. Ransa ne ya fara ɓaci ya ce, "Ke ba za ki kula ni ba kenan, ba za ki yi min magana ba?" Saukowa ƙasa ya dawo gabanta yana facing ɗinta a fusace ya ce, "Ke wace ce ina miki magana yake ƙyale ni?
Kike ƙyale ni? Kamar jira take ta fashe da kuka sosai ta shiga rerawa. Buɗe baki ya yana kallon ta cike da mamaki. Can ya rintsa ido ya ce, "Na miki wani abu ne?" Kukanta kawai take, bata ce komai ba. Ya buɗe idanuwansa ya ce, "Ok, Allah ya baki haƙuri." Miƙewa ya koma inda yake ya zauna. Ya kusa minti 10 a zaune bata bar kukan da take ba. Shi kam sai kallonta kawai yake, sai dai fa zuciyarsa tafasa take yi kawai. Gashi yana shakkar kuma ce mata komai don ya san sai kwanan gidan nan ya gagare shi idan ya sake ya daɗa ɓata mata rai. Don kanta ta yi shiru daga ƙarshe. Abincin gabanta ya kalla zai yi magana amma ta shigo. Ƙarasowa gun Batul ta yi ta ce, "Kin cinye abincin?" A hankali Batul ta ce, "Na ƙoshi." Abu Turab ya ce, "Amma ban fa ci abinci ba duk yau." Ɗaukan filet ɗin gaban Batul ta yi ta miƙa masa ta ce, "Gashi nan, ka ƙara a nan don kar a zubar da shi." Kallonta yake da mamaki kafin ya sa hannu a hankali ya karɓa ya miƙe ya ce, "Sai da safe, Amma." Amma ta ce, "Da wuri haka?" Ya ce, "Na gaji ne da yawa." Amma ta ce, "To, Allah ya tashe mu lafiya." Tana faɗin haka ne tana kallon shi ta ga ko zai yi ma Batul sai da safe. Ai kuwa tuni ya fahimci hakan. Kusa da Batul ya tafi ya ɗan duƙa ya ce, "Sai da safe." Ba ƙaramin mamaki Batul ta yi ba. Ta ɗago kanta da ke cikin mayafi tana kallon shi. Murya can ƙasa ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Ita ma ta yi hakan ne sanin Amma na jiran abin da za ta ce ne. Sosai Amma ta ji daɗin hakan a zuciyarta. Ta ce alhamdulillah tunda sun fara fahimtar junansu. Abu Turab ya kuma yi ma Amma sai da safe sannan ya fice daga ɗakin da filet ɗin abincin da Batul ta rage. Tun ƙarfe 5 Batul ta tashi daga don dama ba isasshen bacci ta yi ba. Sai kuka da ta yi ta gaji cikin dare. Tana jin kiran sallah ta sauko daga kan gadon. Kayan baccin da ke jikinta ta cire ta ɗaura towel, sai da ta yi brush ta yi wanka tukunna. Ta yi alwala, tana fitowa ta saka baƙar abaya da ta gani a cikin akwatin da Amma ta ce nata ne za ta yi sallah jiya. Ta saka hijab ta yi raka'atanil fajr. Sannan ta tada Farida tukunna ta yi sallah asuba. Ba ta koma ta kwanta ba har ƙarfe 7. Akwatin da ta jawo ta shiga dubawa ko da kayan da za ta sha kayan mayuka a ciki wanda za ta shafa. Ganin akwai ya sa ta shafa mai ta saka ta ɗan fesa turare. Kwalli kawai ta saka a idonta sannan ta ɗauko wani lace purple daga cikin kayan akwatunan, duk ya fi su sauƙi. A sanyaye take ba ta da wani kuzari gaba ɗaya. Ɗinki ne mai kyau, riga da siket, amma ya yi kyau sosai. Daidai ya yi mata kamar dama a can a jikinta aka ɗinka shi. Ta saka silba ɗinta, silba sarƙarta. Komawa ta yi kan gado ta zauna tana tunanin 'yan gidansu. Wayanta ta shiga nema, tunawa ta yi ba ta ma zo da shi ba. Can ta baro shi a gida. Idonta har ya cicciko da hawaye. Zama ta yi a kan gadon tana tunane-tunane. Daga yau shi kenan za ta bar gaban iyayenta ta koma zama da wani mutum daban da ba sabawa ma ta yi da shi ba. Ba shiri ta shiga kuka sosai. Sai da ta yi mai isanta don kanta ta yi shiru don ba ta ma bari Farida ta ji ba. Haka ta yi ta zaman shiru ita kaɗai. Ƙarfe 9 Amma ta turo ƙofar ɗakin. Ita ma har ta yi wanka ta saka atamfarta mai kyau. Ganin Amma ce ta shigo ta gyara ɗankwalin kanta. A hankali ta gaida Amma. Da fara'a Amma ta amsa mata ta ce, "'Yata, har kin tashi?" Kai kawai ta gyaɗa ta kasa ɗagowa. Farida ce ta fito a toilet ɗaure da towel. Amma ta ce, "'Yata, sauko ki yi breakfast kin ji? Farida in ta gama ta zo daga baya." Kasa motsawa ta inda take. Farida ce ta dube ta ta yi murmushi ta ce wa Amma, "Amma, yanzu zan gama shiryawa za mu sauko tare." Amma ta ce, "To, kar ki ɓata mana lokaci." Daga haka ta fita. A tare suka sauko da falon da Farida bayan sun gama shiryawa, sai dai ta ɗan rufe fuskarta da mayafin jikinta. Har dining Farida ta kai ta tana riƙe da hannunta. Amma da Anty Amna na zaune, sai Sadiq da Abu Turab da ke riƙe da cup ɗin tea yana sha a hankali. Tunda suke saukowa daga stairs yake kallon su har suka ƙaraso dining ɗin. Sadiq ya yi murmushi ya ce, "Ina kwana, Anty Amarya?" Dariya duk suka yi banda Abu Turab da ke shan tea. Anty Amna ta ce, "To ku zauna mana, kin bar ta a tsaye Farida." Kujerar da ke gefen Abu Turab Farida ta ja mata ta zauna. Ta ce, "Zauna Batul." Batul ba ta son haka. Ba ta so haka ba, sai dai babu yadda ta iya don idon su Amma na kansu. Ta zauna a hankali kan kujerar. Ƙamshin turarensa ne mai daɗi ya cika ta. Farida kuma ta zauna daga gefen Sadiq.
Kanta a ƙasa ta kasa ɗagowa, ba ta taɓa jin ta a takure a gidan su Farida ba irin yau. Amma ce ta ce, "'Yata, ya haka, ki ci abinci mana." Murmushi Sadiq ya yi ya ce, "To ai Yaya Abu ne bai ba ta ba, shi ya sa ba za ta ci ba. Ya zauna abin shi sai ci yake, kuma ba haka ake yi ba." Gaba ɗaya kunya ta kama su. Farida dai dariya kawai suke yi. Shi kan Abu sau ɗaya ya kalle ta ya ɗauke kanshi ya ci gaba da shan shayinsa. Anty Amna ce ta ce, "Batul, ɗauki spoon ki ci abinci. Tun da ga shi nan sai ku ci tare da nashi. Ki rabu da shi don na ga ba imani ne da shi ba, ba cewa zai ki ci ba. Rabu da shi, in ya so sai ki ɗebi ko kuma ki ƙyale shi ki ɗebi wani." Kallon Anty Amna ya yi da ta yi kamar ba ta san yana kallon ta ba. Amma ta ce, "Farida, zuba mata tun da ita kunya take ji ta ƙi sakin jikinta." Tashi Farida ta yi ta zo daga gefen Batul ɗin ta ɗauki serving spoon ta ce wa Batul, "Me yake so na zuba miki?" Tana murmushi ta ƙare maganar. Juyawa ta suka haɗa ido da Abu Turab da ke shan tea yana kallon ta. Harara ya watsa mata, ta yi saurin ɗauke kanta tana zumburo baki. Ranta a ɓace ta ce, a cikin ranta ta ce, "Masifaffe kawai." Ta juya ta sake leƙen fuskar Batul da ke ƙasa. Ta ce, "Me zan zuba miki ne ba ki yi magana ba?" Ta ce, "Duk abin da kika ga dama." Sadiq ne ya harare ta ya ce, "Kin tsaya surutu, yaushe za ta faɗa miki abin da za ta ci? Kawai ki zuba mata komai." Shi ma zumburo mishi baki ta yi ta ɗauke kanta ta janyo filet ta shiga zuba Batul abinci. Sai da ta zuba mata duk abincin da ke kan dining ɗin a filet. Ta jawo mata gabanta ta saka spoon ɗin a ciki. A hankali take ɗiba tana kaiwa bakinta. Kanta ta ɗago shi. Shi ma lokacin zai ajiye kwaf ɗin hannun shi. Wani irin kallo ya yi mata ya miƙe ya bar wajen. Hanyar stairs ya haura sama. Da ido su Anty Amna suka bi shi, ganin bai ci wani abin kirki ba ya miƙe ya yi tafiyarsa. Amma kan ko ta kansa ba ta bi ba. Yana barin wajen ta sauke ajiyar zuciya. Abincinta ta shiga ci tana haɗawa da komai da soyayyen dankalin, a hankali tana ci. Ta janye hannunta sai can ta sai da ta ci kaɗan sannan ta janye hannunta daga ciki. Sai da kowa ya gama tukunna suka koma sama. Wajen 11 Amma ta shigo ta gansu a ɗakin Farida suna kwance a kan gado. A kan gadon Farida suna kallon wani abu a system sai dariya suke. Ta daɗe a tsaye tana kallon yadda Batul ta sake sosai, hakan ya yi mata daɗi. Ba su lura da tana ɗakin ba sai da suka ji ta kira sunan Farida. Da sauri Batul ta miƙe tana gyara ɗankwalin kanta kamar ita aka kira. Murmushi Amma ta yi ta ce wa Farida, "Ki shirya ki je, Baba Liman na jiran ki, za ki je gidan Yaya Mairo ku kai mata saƙo." Kai ta gyaɗa mata ta ce, "To Amma." Ta juya ta kalli Batul da ta yi shiru ta ce, "Ki shirya mu tafi." Amma da har ta juya za ta tafi ta juyo ta ce, "A'a, ke na ce ki je, ban ce za ki tafi da ita ba. Ban da ita a yawo yanzu. Duk fitan da za ta yi yanzu sai da sanin mijinta." Da sauri Batul ta ɗago idanunta da suka fara kawo ruwa jin abin da Amma ta ce. Ta ci gaba da cewa, "'Yata, tashi mu je kamin ta dawo. Mu je in ƙarasa harhaɗa miki abubuwan da na san za ki buƙata kafin anjima ku tashi idan kun tashi tafiya. Kuma kin ga lokaci yana ƙurewa." Zuciyarta ne ya shiga bugawa jin abin da Amma ta ce, yau kuma za su tafi? Ina ɗin wai za su tafi da har za a yi mata shirin abin da za ta buƙata gaba ɗaya? Kanta ya gama ɗaurewa, gabanta ne ya shiga faɗuwa. Allah ya sa ba can ƙasar Amma ke nufin za su tafi ba a yau. Jiki a sanyaye ta tashi ta bi bayan Amma suka yi waje. Farida kuma ta sa mayafinta ita ma ta yi waje. Har suka isa ɗakin Amma, Batul sake-sake take yi a ranta. Sai da Amma ta ce mata ta zauna tukunna ta samu waje ta zauna a ƙasan kafet ɗin. Ɗago ta Amma ta yi ta zaunar da ita a kan gado. Sai sunkuyar da kai take yi wai ita kunya take ji. Wasu manyan kwalaye Amma ta nufa ta ce wa Batul, "'Yata, kin ga waɗannan ma naki ne. Ɗazu anty ta sa aka kawo miki shi. Turarurrukan wutanki ne da na shafawa. In kin je kuma ki riƙa amfani da su. Ya zama kullum ɗakinki akwai shi. Kin ga dai yadda mamanki take yi ko? Ko gidanki aka shiga sai an fito ana ƙanshi. To haka za ki riƙa yi ke ma, kin ji? Za ki je inda ba ki san kowa ba 'yata. Ki dage da addu'a akan dukkan abu. Ki dage da addu'a.
Duk abin da Abu zai miki kar ki ce za ki faɗa wa su anti. Ni ma matsayin anti nake da shi, in har ya yi miki abin da bai miki daɗi ba, to kar ki ji komai, ki kira ni ki faɗa min, kin ji? Ni da kaina zan saɓa mishi. Take idon Batul ya fara zub da hawaye, hankalinta ya tashi ba kaɗan ba. Amma ta ci gaba da cewa, kin ga in kun koma ba ke kaɗai ba ce a gidan. Ki ba ta girmanta a matsayinta na wacce ta girme ki. Babu ruwanki da shiga harkarta, babu ruwanki da duk wani abu da za ki ga tana yi in dai ba ta haɗa da ke ba ne. Ki zauna da ita tsakani da Allah. Kin ga zaman aure ne ya sa ki barin gaban iyayenki kika tafi har wata ƙasa. Ki yi haƙuri da ki zauna, sannan ki kula da ibadunki, ki kula da kanki sosai, kin ji? Allah ya yi miki albarka. Sosai Batul ta shiga kuka kamar an yi mata wani abu. Da ƙyar Amma ta rarrashe ta, ta ba ta baki ta yi shiru. Amma da ke cicciro kwalaben turaren da ke kwali tana yi wa Batul bayanin duk yadda suke. Ta dubi Batul ta ce, Bitti, tashi ki je ki kira min yayanku ya zo a je a kai kwalayen nan cikin mota. Jiki a sanye take kallon Amma ta ce, Amma ban san inda yake ba. Amma ta ce, ai ba zai wuce ɗakin shi ba. Ki je can, yana ɗakin, ki zo ki ce mai ya zo, ina neman shi yanzu. Kamar ba ta son miƙewa, a hankali ta tashi jiki ba ƙwari. Ta ɗauki mayafinta har ta fara tafiya ta juyo ta ce, Amma ina ne ɗakin nashi yake? Amma ta ce, ɗakin shi shine ƙarshe daga hagu. Jiki a sanyaye ta juya ta fita daga ɗakin. Ta fi minti 5 a bakin ƙofar ɗakin tukunna ta shiga knocking a hankali kamar ba ta so a ji, gabanta na faɗuwa. Bayan 'yan mintuna ta ji ya murɗe ƙofar. Ta koma baya da sauri, shi kam tsaya ya yana kallon ta. Da mamaki, ya yi tunanin Farida ce, hakan ya sa ta so ya so ya ji dalilin ƙwanƙwasa mai ƙofa da take yi maimakon sallama. Haɗe rai ya yi ya juya ya koma cikin ɗakin. A hankali ta bi bayansa ta shiga ɗakin ta tsaya daga bakin ƙofar. Kanta a ƙasa ta ce, Amma ce ta ce na kira ka. Miƙewa ta ga ya yi, tana ganin haka ta juya da sauri za ta fita daga ɗakin, ya yi hanzarin riƙo ta ya juyar da ita yana mata wani irin kallo. Ƙin bari su haɗa ido ya yi. Ya yi wani murmushi ya ce, tun da kika yarda aka haɗa mu dama akwai sharaɗoɗin da zan lissafo miki kafin mu bar ƙasar nan. Sannan kuma dole ne ki bi dokokin da zan sa miki in dai kina son kwanciyar hankalinki da zaman lafiya. Don ke ma kanki kin san ba son ki nake yi ba. Don haka dole ne na shimfiɗa miki dokokin da dole ki bi, idan kuma ba haka ba ki sha wahala a rayuwarki sosai. Wani matsanancin kuka ta fashe da shi ta durƙushe a wajen ta shiga rerawa. Komawa baya yana kallon ta, lokaci ɗaya hankalinsa ya tashi. Ƙofar da ke buɗe ya kalla ya ƙarasa da sauri ya rufe. Sannan ya dawo ya durƙushe a gabanta shi ma yana kallon ta ya ce, na miki wani abu ne? Kuka take sosai, kukan baƙin ciki da kukan tausayin kanta da take ji. Ji take kamar Allah ya ɗauki ranta ta huta kawai. Ko bai faɗa mata ba ta san ƙarshen farin cikinta ne a duniya ya zo. A ɗan rikice ya ce, ki yi min magana mana, me na miki da kike wannan kukan? Kina son ki haɗa ni ne da mahaifiyata ko? Daga magana sai ki hau kuka. Ƙin ɗagowa ta yi bare ya sa ran za ta amsa mishi, sai kukan da take yi har da shashsheƙa. Jiya an buɗe ƙofar ɗakin. Jiya an buɗe ƙofar ɗakin. Jiya an buɗe ƙofar ɗakin amma ai ban san lokacin da ya jawo ta jikinsa ba ya rungume ta. Wani daddaɗan sanyin ƙamshi ne ya bugi hancinsa ya sa shi rintsa ido da sauri. Ita kanta sai da ta tsorata ta kasa ci gaba da kukan da take. Gabanta na faɗuwa. Sun kusa minti 5 a haka. Cikin sanyin murya idonsa a lumshe har lokacin kamar mai raɗa ya ce, ki yi haƙuri. A hankali ya kuma ce mata, I'm sorry. Sai kuma ya buɗe idanuwansa ya ɗaura a kan gashin kanta da ke fitar da wani fitinannen ƙamshi. Dan gyalenta ya zame. Ɗago kai ta yi suna haɗa ido ya sake ta ya miƙe da sauri. Da ƙyar ita ma ta miƙe kanta a ƙasa za ta fita ya fusgo ta ya wani haɗe rai kamar ba shi ba ya ce, ki goge wannan hawayen naki kafin ki fita. Sunkuyar da kai ta yi, ya ciro hankicif a aljihunsa ya ɗago kanta ya shiga goge hawayen fuskarta. Yana mayar da hankicif ɗin aljihunsa ta juya ta fice ya bi bayanta. Ko da suka komo ɗakin amma ba ta ciki. Batul ta je can ƙarshen gado ta zauna bayan ta ɗaura mayafinta a kai. Stool ya ja ya zauna shi ma ya fiddo da wayarsa yana dannawa. Lokaci-lokaci yake satar kallonsa, ita ma haka. Da sun haɗa ido kuma ya jefa mata harara. A haka Amma ta shigo ta same shi. Zama Amma ta yi Zama Amma ta yi ya ce, "Ga ni Amma." Amma ta ce, "Eh, dama waɗancan kwalayen ne nake so a je a saka su a mota, kada lokaci ya ƙure. Ya ka gani?" Kansa a ƙasa ya ce, "To Amma, bari in kira Sadiq." Ya miƙe ya fita daga ɗakin. Amma ta juya ta kalli Batul, da sauri ta sunkuyar da kai cike da kunya don gani take kamar Amma za ta ji ƙamshin turarensa a jikinta. To uwa, a nan za mu dakata. Sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin.